بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yardar Allah gashi mun sake haɗuwa da ku a yau 11 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira, 12 kenan ga watan hudun shekara 2022 ƙidayar miladiya, a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana katari da karantawa daidai da fahimta daidai da kuma yin aiki da daidai. Yau za mu fara karatun Suratul Bakarati insha Allah. Jiya mun fara karatunta, muka yi bayani akan muƙaddimarta, amma ba mu kammala muƙaddimar nan ba. Don haka yau za mu kammala abin da ya rage na muƙaddimar, sannan har mu fara karanta wani abu daga cikinta. Alaramma, taɓa mu ji mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To kafin ka fara, bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan sura da za mu karanta tana da waɗansu keɓantattun falaloli waɗanda waɗansu surorin ba ita ba ba sa da su. Kaɗan daga cikinsu shine hadisan da kuka ji mun karanta jiya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna wannan sura ita ce jagora ta dukkan surorin Alƙur'ani, ita da makwabciyarta Suratu Ali Imran a ranar kiyama. Su za su jagoranci dukkan Alƙur'ani zuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki suna neman ceton mai karanta su. Sannan wannan sura, kamar yadda kuka ji, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa yawan karanta wannan sura yana magance shaiɗanun cikin gida. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kula da shi saboda tsaron gidajenmu da iyalanmu daga sharri na shaiɗanu. Hakika gidan da ake karanta Suratul Baqarati a ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhuluhu shaitan, shaitan baya shiga cikin wannan gidan. Ba wai a karanta sau ɗaya ranar shiga sai a rufe Qur'anin a ɗaure sai a ci gaba da sharholiya. A'a, a riƙa yawan karanta Suratul Baqara, ko kai ko matanka ko 'ya'yanka ko almajirai a cikin gidan, ko kuma a rinka sa na sauti ya rinka tashi ko dare ko rana. Wannan yana daga cikin abin da ke koran shaidanu. Idan ma suna nan ba za su samu sakat ba, sai ya sa su watse su bar muku gida. Yana daga cikin falalolin wannan sura na khasa'is waɗanda waɗansu surorin ba sa da shi, shine wannan surar ita ce surar da tafi kowace sura tsayi a cikin Alƙur'ani. Ita ce take da aya 286. Sannan wannan sura ita take da ayar da tafi kowace tsayi a cikin Alƙur'ani, ita ce Ayatud Dain. Idan ba ku manta ba, mun karanta wannan aya, mun yi tafsirinta a nan masallacin. Don haka ba za mu kai can ba, iya idan muka biya bashin abin da ya rage mana sai mu koma kuma daga inda muka tsaya in Allah ya so. Sannan idan ba ku manta ba, ita ma da muka karanta ta mun yi ƙoƙarin ciro fa'ida guda 50 a ciki, kamar yadda muka yi wa Suratul Fatiha. Sannan wannan sura ita ce aka saukar da ita a farko a Madina bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikinta ne akwai aya ta ƙarshe a Alƙur'ani gaba ɗaya: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a cikin wannan sura ne akwai ayar da tafi kowace aya girma da daraja a cikin Alƙur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Idan ba ku manta ba, wannan aya ita ce farkon tafsirinmu a wannan masallacin, kuma har yanzu ba na tsammani mun karanta wani wurin da nake ji ya kai wannan tafsiri na wannan wato aya zama bakan damiya a cikin duk karatun da muka yi anan. Ku nemi Ayatul Kursi ɗin nan. Sannan kuma wannan sura ɗin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya nuna mana a cikin hadisi cewa a cikinta ne akwai ismullahil a'zam. Akwai ismullahil a'zam kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ita ce cikin ayar wato abin nan, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sannan kuma ita ce muka je a hadisi cewa la tastati'u hal batala, ita ce surar da ba sa iya, wato sihiri baya iya gamo da ita. Duk inda sihiri yake, duk inda take, to sihiri baya shiga wurin. Da yardar Allah, in dai kana karanta ta, sihiri ba zai iya komai a jikinka ba. Gidan da ake karantawa sihiri ba zai iya tasiri a gidan ba. Sannan kuma dukkan wani aiki da aka haɗa shi da albarkar suratul baqara, wannan aikin sihiri baya iya masa tasiri. Idan ba ku manta ba, kowace sura idan za mu shiga mukan yi bayani akan wato a jumlace menene somarin surar, me take kunshe da shi na daga saƙonni, saboda ya ba mu shauƙi kuma saboda ya zama muna da work plan in mun shiga mai da mai za mu taɓa. To amma saboda yawan wannan sura ba za mu iya mu yi mata gaba ɗaya ba. In mun ce za mu yi wannan, to kwana nawa za a yi? Abin da yasa na ce muku haka shine Ibnul Arabi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa na Ahkamul Qur'an ya ce sami'tu ba'da ashiyakhi yaqulu fiha alfu amr wa alfu nahy wa alfu hukm wa alfu khabar. To ta za mu yi mu kawo wannan? Yace a cikin wannan sura akwai umarni guda 1000, akwai hali guda 1000, akwai hukunci guda 1000, akwai labari guda 1000. To na muku samarin guda 1000, 4,000, kwana nawa za mu yi? Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa la nastati'u ihsa'a muhtawayatiha bi husban. Yace ba za mu iya kirgo in ce ɗaya, biyu, uku kamar da ake wa wata sura in ta kirgowa har in ce suran ta kumshi a, ya ce ba yafi ƙarfin haka. Shi yasa a cikin Tafsirul Manar Muhammad Rashid Rida kawai sai ce bari mata ka'idoji, ya ce surar tana kunshe da ka'idoji. Shi ma da ya ta yi na fahimci cewa ba za a iya tattarowa a karanta ka'idojin ba. To amma idan ka haɗa a dunkule surar, kusan dukkan abin da ya shafi saƙon musulunci akwai a ciki. Saƙon musulunci na ɓangaren aƙida, alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji. Allazina yu'minuna bil ghaib wa ilahukum ilahun wahid. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Kaga daga farko har zuwa ƙarshen surar duk magana akan Ubangiji da saƙon tauhidi yana ciki. Sannan kuma bayani akan shari'o'i da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi ibada, shine aiki na gaba wanda ke tsakanin bawa da Ubangijinsa. Wa yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga wannan ibadat ne. Sannan a cikin ta zaka ji wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kaga wannan ibadat ne. Kutiba alaikumus siyam. Kaga duk arkanul islam sun fito a ciki. Ga tauhidi, ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga hajji. Kaga ibadat duk sun shiga ciki. Haka kuma abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u, ɗabi'u na kyauta, ɗabi'u na karimci. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu. Ɗabi'u na tausayi da jin ƙai. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair. Dukkan abin da ya shafi akhlaq, wannan sura ta ƙunshi ummahatinsu. Haka kuma ta ƙunshi ummahat na shari'o'i, ahkam kenan.
Wanda ake ce wato abin da yake da alaƙa da dokoki da hukunce-hukunce. Hukuncin wanda ya kisa, kutiba alaikumul qisas. Hukuncin wasiya, in taraka khairan alwasiya. Hukunce-hukuncen aure, wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Kaga wannan duka kai ka ce duka hukunce-hukunce na musulunci duka tara a ciki. Shi yasa malamai suka ce Suratul Baqara summary ne na Alƙur'ani wajen dukkan abin da Ƙur'anin ya ƙunsa. Shi yasa ta zo a farko bayan Fatiha. Fatiha kuma summaryn Suratul Baqara ne. Ita kuma Suratul Baqara gaba ɗaya summaryn ta yana tsakiyarta. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kai ka ce dukkan summaryn abin da ke cikin wannan sura wanda muka faɗa akwai a cikin nan. Maganar aƙida tsakaninka da Ubangiji, walakin albirra man amana billah. Rukunan imanin gaba ɗaya har zuwa ƙarshen su an faɗa. Wa atal mala ala hubbihi, kaga ka kawo maganar hukunce hukuncen zakka da cire dukiya. Wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, magana akan mu'amala. Kowane abu da ka sani yana ƙunshi a cikin wannan aya. Sai Allah ya ce duk waɗanda suka cika wannan, ula'ika alladhina sadaqu, wannan su ne suka yi gaskiya akan imanin su. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma su ne masu takawa. Al muttaqun kuma su ne yan aljanna. Kaga kusan an gama har an je aljannar. To abin da za mu iya tsintowa kaɗan shine, tunda ba zai yiwu mu yi talhisin ta gaba ɗaya yadda muke wa wata sura ba, sai dai mu faɗi kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen da za mu koya waɗanda muke buƙata, musamman daga cikin hukunce-hukunce na fiƙihu da kuma maudu'i-maudu'i daban-daban na hukunce-hukunce waɗanda wannan sura ta ƙunsa. Muhammad Rashid Rida ya ƙidayo guda 20. Na farko, bayani akan, ya ɗauko tun daga abin da ya shafi wato rayuwar musulmi da rayuwar imani, yadda musulmi ya kamata ya rayu da yadda zai kula da harkar bauta da Allah ya ɗora masa. Wannan shine farkon surar abin da ta ɗauka. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kamar yadda ya ce ne, surar ta ƙunshi magana akan kusan kowa da shi ta buɗe, magana akan muminai waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Sai kashi na biyu shine waɗanda suke kafirci, kafirci na gaskiya. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai kuma waɗanda ba sa kafirci kuma ba sa musulunci, ba sa kafirci a bayyane kuma ba sa musulunci a ɓoye. Kaga ba sa nan ba sa can. Shi yasa ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, su ne munafukai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Sun ce sun yi imani amma ba mu'minan ba ne. To su kafirai ne a wurin ku? Su ba kafirai ba ne a wurin Allah, kuma su ba musulmi ba ne. To su me? Shi yasa ya ce la ilaha ula wa la ilaha ula. Kaga kafirai zalla ga ajin su, musulmi zalla ga ajin su, sai aka samu wasu kuma a aji a tsakiya, su ba wannan ba, su ba wannan ba, su ne munafukai. To duk wannan sura ta yi bayani akan rabe-raben ɗan adam da yadda ɗan adam yake dangane da imani da Allah, da wanda ya ce yana yin Allah tsantsa, da wanda ya ce ba ya yi gaba ɗaya, da kuma wanda yake buga tara ya buga 11. Sannan kuma sai wato hukunce-hukunce wanda nake cewa Muhammad Rashid Rida ya yi ƙoƙarin cirowa, bayani akan hukunce-hukuncen sallah. Wannan sura za ta iya koya maka a cikin ayar wa yuqimuna sala da ayoyi irin su hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana Fa idza amintum fadhkurullah kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Hukunci na biyu shine hukunce-hukuncen sihiri. Wannan sura ta karantar da mu sihiri da hukuncin sihiri da kafircin masu sihiri a cikin ayar wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, saboda me? Yu'allimuna an-nasa sihir. Hukunci na uku shine hukunce-hukuncen kisan kai na ganganci da yadda ake yi da wanda ya kisa. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurr wal abdu bil abd wal untha bil untha. Sannan wannan sura ta karantar da mu hukunce-hukuncen wasiya. Idan mutum ya ga zai mutu, ya yi wasiya cewa idan ya mutu abu kaza da abu kaza na dukiyarsa a bawa wane, abu kaza da abu kaza na dukiyarsa a yi abu kaza da shi. Kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Sannan kuma ta yi bayani irin yadda ba a yi ba a ko'ina a cikin Alƙur'ani dangane da hukunce-hukuncen azumi da muke ciki. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Waɗannan ayoyi ayoyi ne da suke kunshe da hukunce-hukunce da babu irinsu a cikin Alƙur'ani akan bayanin hukunce-hukuncen azumi. Abu na shida shine bayani akan corruption da cin dukiya ba tare da haƙƙi ba, da handama da babakere, sawa'un a gwamnati ne ko a kamfani ne ko a sana'a ne taka ko ta wani, ko tsakanin kai da wani, ko tsakanin kai da hukuma, ko tsakanin kai da wasu taron jama'a. Duk dai Allah ya tara wannan cikin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithm wa antum ta'lamun. Sannan ta yi magana akan tsarin musulunci akan sanya abu komi bisa lokaci, da tsarin komi yana da lokacin da za a fara da lokacin da za a gama. Bayani akan ganin wata, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, da kuma yadda musulunci yake sa wa komi lokaci na adadi, da Allah ya ce ga ka'idar ila'i sai sanya masa lokaci, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhur. Sannan dangane da idda ta matan da aka saka, wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sannan waɗanda mazajensu suka mutu, shi ma ta yi bayani, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wannan tsari ne da sanya lokaci akan abu, duk abin da musulunci ya ce ga yanda za a yi sai faɗi kuma ga lokacin da za a yi kuma ga adadin zamaninsa. Hukunci na takwas shine hukunce-hukuncen yaƙi, da lokacin da ake zama cikin state of emergency, da lokacin da zai zama tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari ana rashin zaman lafiya da har zai iya sa a yi yaƙi, har idan an zubar da jinin ku kurama, har idan an hana ku sakat kuma ku kai hari, har idan wato an tsokane ku kuma ku tsokana. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Da kuma ka'idoji akan yaƙi in ana yi, kar a taɓa kaza, kar a taɓa kaza, kar a kashe mace, kar a kashe yara ƙanana, kar a ƙona dukiya, kar a halaka dukiya, wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kar ku zama 'yan ta'adda, Allah baya son 'yan ta'adda. Wannan yana da yawa a cikin suratul Baqara. Ayoyi ne masu yawa tun daga aya ta 190 har zuwa 194, tun daga waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum har zuwa ash-shahrul haramu bish-shahril haram wal hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Ya sake maimaita irin haka daga aya ta 216 zuwa ta 218, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Zuwa yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Haka kuma ya sake maimaitawa tun daga aya ta 244 har zuwa aya ta 252, wa qatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha sami'un alim, har zuwa inda Allah ya bayani akan yaƙi da za mu ɗauki izina daga gare shi na tsakanin Annabi Dawuda da shi da mutanensa, da lokacin da ya kashe Jalut, wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka wal hikma, har zuwa fahazamuhum bi idhnillah. Sannan kuma na takwas shine bayani akan ciyar da dukiya, da yadda dukiya Allah bai sanya ta don ta zama ta mutum ɗaya ko ta zama ta jari hujja, wani ɓangare na jama'a a cikin ƙasa suna morata, sauran kuma sun zama 'yan kallo ba. Yadda Allah ya tsara yadda za a kashe dukiya a ƙasa, kowa ya samu, sai dai kowa ya samu manya-manyan bukatu, kowa ya fi ƙarfinsa, amma wajen wadata kuma wannan yana da wadata, wannan yana da kaɗan, amma a wajen bukatu na dole kowa ya samu. Shi yasa Allah ya tsara wannan, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Da inda Allah madaukakin sarki ya jera tun daga aya ta 261 zuwa aya ta 274, duk waɗannan ayoyi akan tsarin ciyarwa ne, tun daga masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, har zuwa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga wannan duka bayanai ne masu tsayi akan yaya za a ciyar, kuma wato ta yaya za a ciyar din, da kuma falalar ciyarwa, da lada da aka tara, da daraja da aka tara ta ɗaukaka ga duk wanda ya yi aiki na ciyarwa a musulunci. Hukunce-hukunce na 10 shine hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, cikin wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ayoyi ne tun daga wannan wurin har zuwa wato abin nan, har zuwa aya ta ɗari, tun daga aya ta 196 har zuwa aya ta 203, duk bayani ne akan tsare-tsaren aikin hajji, har zuwa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Kaga duk waɗannan hukunce-hukunce ne na aikin hajji da kuma umra, da yadda idan aikin hajjin ya gagara me ya kamata a yi, idan an samu dama an je ina da ina za a je, har wuraren da za a je wadhkurullaha, har zuwa wuraren da za a je abun nan, fa idza afattum min Arafat fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Kaga wuraren da ake zuwa a aikin hajji duk ta ambata a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma ta yi bayani dangane da ciyarwa nan da aka faɗa, suwa ya cancanta a ciyar da su, ta yadda mutum ba zai almubazzaranci ba, kuma ba zai zama ya cire dukiyar amma bai ba wa wanda ya cancanta ba. Allah faɗi waɗanda za a ba su, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin fa lil walidaini wa al aqrabina wa al yatama wa al masakin wa ibn sabil. Kaga duk waɗannan Allah ya jera iya waɗanda za a ba su, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Sannan kuma da inda Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Hukunci na 12 shine hukunce-hukuncen giya da caca da haramcinsu, da yadda wannan sura ta bayyana cewa kar ka ɗauka ta haramta giya don ta ce giya ba amfani ne. A'a, giya akwai amfaninta, amma cutar da take ciki ne tafi yawa. Wannan sai zama ka'ida cewa duk abin da kaga Allah ya haramta bai ce wai ba amfani ba, a'a, akwai amfanin amma cutar cikin ne tafi yawa, shi yasa Allah ya haramta. Idan kuma amfanin ya fi yawa sai a halatta, ba a ce maka duk abin da aka halatta ba cuta a ciki ba. Ai a cikin yaƙi wa huwa kurhun lakum, ai akwai cuta a ciki. Tuqatilunahum aw yuslimun fayaqtuluna Wa yuqtalun, ai za a iya kashe ka, amma duk da haka Allah ya ce ayi. To kaga a cikin abin da Allah ya ce ayi akwai cutarwa, amma amfanin ya fi yawa. A cikin abin da Allah ya ce a bari akwai amfani, amma cutar ta fi yawa. Shi yasa ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Sai fara da laifin saboda laifin ya fi yawa. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, ai laifin da ke ciki ya fi amfanin da ke ciki, don haka ku bari. Sannan ya magana kuma akan caca, duk ya haɗa su a wuri guda saboda kusan tafiyar su guda ne. Galibin 'yan caca 'yan giya ne, galibin 'yan giya 'yan caca ne. In mutum zai bari kawai ya bari gaba ɗaya, in ka fara ɗaya zai kai ka ɗayan. Fa'ida ta gaba shine inda za mu ji inda Allah ya magana akan wato tsarin yadda ake mu'amalantar marayu da yadda ake riƙon marayu da yadda ake kula da su da kuma falalar kula da su, tun daga ayar wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Sannan ayar ta yi magana akan aure, su wane ne ba za a aura ba, su wane ne kuma ku mata ba za ku iya aura ba. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Sannan surar ta yi magana akan hukunce-hukunce na wato jinin haila na mata da jinin cuta da duk abin da yake iya sa wato mace ta zama ta samu canji dangane da tsare-tsarenta na ibada saboda wannan hukuncin. Cikin wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurn. Sannan ta yi magana akan hukunce-hukunce na mu'amalar aure, nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Kowa ya haddace nan ne? Sannan ta yi magana akan wato hukunce-hukuncen rantsuwa, wala taj'alu Allaha 'urdatan li aymanikum, da kuma la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Sannan ta yi magana akan ila'i, shine rantsuwa da mutum zai yi domin ƙauracewa matarsa. To Allah ya sa wa wannan ƙa'ida da wato ta zama ta canja daga yadda da ake yi a lokacin jahiliya. Wato kenan sura ta yi magana dangane da 'yancin mata a ɓangarori da dama wanda musulunci ya ba wa mata yayin da ba su ma san menene sunansa 'yanci ba. An yi zamanin da idan mutum ya auri mace kamar ya sayi akuya ne. Yadda ka san za ka yi da akuyarka haka za ka yi da matar da ka saya, da matar da ka aura. Shi yasa a wancan zamanin na jahiliya larabawa ma fa kenan, to baƙaƙen fata kuma lokacin ya ake yi, Allah kawai shi ya sani. Ai a inda ba don musulunci ba wallahi duk duniya a cikin duhun kai ake. Kafin zuwan musulunci duk duniya ƙasashen turawa lokacin wasu ma ba sa nan. Daga baya da suka zo kuma a wurin musulunci ne suka koyi akwai wani abu wai shi yanci. Dan adam yana da wata daraja ta musamman, dan adam yana da ubangiji, bai zo a cikin kara zube, bai da tsarin da zai rayu ba. Duk wannan daga baya ne kuma da suka zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirina. To tsarin abin da ya shafi ila'i na kar mutum ya ce wa mace ya ƙaurace mata kuma ya barta har sai ta zauna ta kai iya shekaru, ita ba ta isa ta auri wani ba, shi kuma bai aure, shi kuma bai mata mu'amalar aure ba. Sai je auro wata, ita kuma tana gani kuma bata isa ta auri wani ba da igiyar aurensa. Sai Allah ya yanke wannan, kar a sake wa mata haka. In dai aka wuce iya ka'ida, to ko dai mutum ya yi saki ko kuma mutum ya dawo ga matarsa, in ba haka ba bai isa ba. Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaq, in mutum yayi niyan saki fa inna Allaha sami'un alim, to Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Sannan Allah ya yi magana akan hukunce-hukuncen zamantakewar aure da za ta iya kaiwa ga har a rabu, da yadda tsarin bayan an rabu, hukunce-hukuncen idda, hukunce-hukuncen neman aure.
Hukunce-hukuncen shayarwa, hukunce-hukuncen ɗaukan nauyin mace a lokacin da take idda, duk wannan yana cikin ayoyi tun daga ta 228 zuwa 237 har zuwa kuma ta 241, tun daga wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Zaka yi ta tafiya har zuwa wa in tallaqtumuhunna na ƙarshe. Kaga waɗannan dukkan su magana ne akan aure, har kuma ka shiga cikin maganar shayarwa, wal walidatu yurdi'na auladahun, har zuwa maganar iddar wadda mijinta ya mutu, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, har zuwa wajen yanda ake ɗaurin aure da kuma yanda ake neman auren, da kuma yadda ake maganar biyan sadaki na wadda aka yanke mata da wadda ba a yanke mata ba. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Wannan duka Allah ya ta magana har zuwa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Duk waɗannan in ka haɗa su, wato Allah Maɗaukakin sarki ya manganu ne akan wato haƙoƙi na auratayya da haƙoƙi na miji da haƙoƙi na mata da haƙoƙi na yaron da za a haifa da kuma yanayin zamantakewan kowa da kowa a cikin family. Kenan dai dukkan abin da ya shafi tsarin family system, wannan surar tana daga cikin surorin da suka fi kowace sura karantarwa, tun daga kan yadda za a yi auren da haƙƙin matar na ba da sadaki, shin sadakin an yanke ko ba a yanke ba, shin bayan ta zo ka biya ta ko baka biya ta ba, idan ba a yanke ba nawa za ka biya ta, duk wannan yayi magana. Sannan idan ka zo kuka rabu, menene haƙoƙinta da suka rage, idan kuna tare menene haƙoƙinta, idan kuka rabu da ita ya za ta yi wajen sake ɗaurin aure, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun idza taradu bainahum bil ma'ruf, wajen yin sabon aure ga macen da aka sake ta. Duk dai abin da ya shafi kunce kuncen aure kusan wannan sura tana kunshe da su. Sai kuma wannan sura ta yi magana akan wato economic system. Bayan ta yi magana akan family law, ta yi magana akan wato ƙa'idoji na harkar hada-hadar kuɗi da harkar hada-hada na tsarin bankuna da ake ce banking and finance, da aiki na hada-hadar abin da ya shafi tattalin arziki, musamman kuma ayoyin da tun daga aya ta 275 har zuwa ta 280 maganganu akan riba da maganganu akan yadda riba take illa wajen rugurguza tattalin arziki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Da yadda mu'amala take idan an ba da bashi, cewa kar a karɓa tare da kuɗin ruwa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba, ko a banki ko daga individual ko cooperative society, in aka baka bashi to idan ka zo biya kar ka ƙara da kokobo, sai dai a ba da mutum iya kuɗin da aka bashi, iya kuɗin da zai biya. Kuma Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ku ba ku sani ba, kar ku yi wa Allah wayo. A yi wani abu a ce sunansa administrative charges, alhali ƙarya ne, interest ne aka sa, amma sai a sa masa wani suna daban. Duk wannan Allah ya ce ya sani, ko da ku ba ku sani ba in za ku kwatanta sanin ku da na Allah. Don haka waɗannan suna nan a cikin wato yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwar wato da kuma yadda tsarin bashi yake. Idan an ba da bashi a sauƙaƙa wa mutum idan bai da halin biya, a ɗaga masa ƙafa, kar a ce idan ya ci gaba da zama bai biya ba kuma ana daɗa ƙara kuɗin saboda bai biya ba. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Sai hukunci na 20 wanda shine na ƙarshe cikin abin da ya kawo, shine magana akan hukunce-hukuncen tsarin bashi da kuma yadda ya kamata a kiyaye dukiyar Mai dukiya idan ya ba da bashi. Wato a sa loan security ta hanyar a rubuta, ya zama akwai documentary evidence akan bashi, sannan kuma ya zama wannan abin da aka rubuta ɗin ga tsarin yadda za a rubuta shi. Wannan ita ce ayar da tafi kowace tsayi a cikin Alkur'ani saboda muhimmancin kuɗi, saboda yadda Allah maɗaukin sarki ya nuna yadda ɗan adam zuciyarsa take akan dukiya, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Shi yasa Allah ya sanya ka'idoji, ya ɗaure wato tsarin yadda mutum zai kashe kuɗi, saboda idan aka bar mutane, to wani in ya samu kuɗin wani, to fa shikenan ya samu ganima. To shi yasa Allah ya tsara tsarin yadda za a zama akwai security ɗin kuɗin mutum idan ya bayar da bashi, akwai kuma tsarin da kai kuma ya za ka yi ka biya ba tare da wani ya cutar ba ko wani an cutar da shi. Cikin ayar, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl, har zuwa ƙarshen ayar, da ayar da ta zo gaba ta yadda za a iya sa security ɗin kuɗi ta hanyar ba da jingina, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu ji a cikin wannan sura in Allah ya so, na hukunce-hukunce da za mu ƙaru da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka da albarkar wannan sura ta Suratul Baƙara, kuma ya sa mu karanta ta daidai, mu kuma fahimce ta, mu kuma yi aiki da ita. Allah rama, yanzu kana iya ɗan sake karatu, ka fara mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allah Maɗaukakin sarki bayan bismillah ya ce alif, sannan ya ce lam, sannan ya ce mim. Menene ma'anan alif da lam da mim? An samu wato mahanga guda biyu ta malamai dangane da alif lam mim. Malamai dukansu suka ce wannan su ake ce musu alhuruful muqatta'a fi fawatihi suwar almuayyana, wato harufa ne yankakku a wajen buɗe waɗansu surori na musamman. Shin waɗannan harufa suna da fassara ko ba sa da fassara? Suna da ma'ana ko ba sa da ma'ana? Ana iya ƙoƙarin tawilinsu a gano wani abu na sirrinsu ko ba a yi? Galibin malamai cikin magabata da sahabbai, abinda aka ruwaito daga Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Allah ya ƙara yarda a gare su, da Abdullahi ɗan Mas'ud da mafi yawa daga cikin malamai na tafsiri na da da na yanzu, shine waɗannan ayoyi ana ce musu sirrullahi ta'ala fil Qur'an. Sirrin Allah ne a cikin Alƙur'ani, kuma kar ku bankaɗo sirrin Allah, ko kun gwada ba za ku iya ba. Suka ce minal mutashabihi alladhi farada Allah ta'ala bi ilmihi, shine yana daga cikin abin da Allah ya ce minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, sai me? Wa ukharu mutashabihat. Wannan su ne mutashabihat. Wannan mutashabihat din la ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin me yake nufi sai Allah. Suka ce abin da yasa Allah ya kawo irin waɗannan harufa shine saboda nuna wa mutane buwaya ta Alƙur'ani, da cewa Alƙur'ani ya fi ƙarfin tunaninsu, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalensu, ya fi ƙarfin zukatansu. Su karanta abin da za su karanta su gane na wanda ya shafi aiki, nan an yi musu bayani gaba ɗaya, innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Amma abin da bai shafi aikinsu ba, bai shafi iliminsu ba, wa ma utitum min ilmi illa qalila, nan ba ilimin ku ba ne, ko kun bincika ba za ku iya sani ba. Saboda kowa ya gane cewa wannan Alqur'ani ilimin Allah ne. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaik, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya ce shi Allah ya shaida, mala'ikunsa sun shaida cewa wannan Alqur'ani shi ya saukar da shi da iliminsa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa illam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah wa alla ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Allah ya ce idan ka kalubalance su ba su iya amsawa ba, To ka ce musu ku sani cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani ne da iliminsa, kuma lallai Allah shine wanda ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi. Don haka ko za ku musulunta, idan kun musulunta sai ku san da cewa akwai abin da fa yafi ƙarfin ku ba za ku iya ganewa ba. Wannan ita ce fassarar da yawa daga cikin malamai. Shi yasa zaka ga an ce alif lam mim sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san ma'anar wannan, saboda akwai abin da Allah ya ga daman ku sani za ku sani, amma abin da Allah bai ga daman ku sani ba duk binciken ku ba za ku iya sani ba. Suka ce wannan yana daga ciki. Waɗansu kuma suka ce a'a, ina duk cikin Alƙur'ani ba inda Allah ya ce mu bari kar mu bincika, ba wani abu na sirri. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Allah ya ce yayi ihkamin ayoyinsa, ya tsara ayoyinsa sun cika ta kowane ɓangare, sannan kuma sai Allah ya yi bayanin su dalla dalla. Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Hal alif lam mim mimma nuzila ilaihim? Na'am, mimma nuzila ilaihim litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Sannan suka ce dukkan abin da yake cikin Alƙur'ani namu ne, Allah ya saukar mana. Sai Allah ya ce mana afala yatadabbaruna alƙur'an, shin ba za ku yi ninkaya ba wajen tuntuntuni a cikin Alƙur'ani ko kwa gano wani abu? Ku yi ƙoƙari, in ka kasa sai ka ce al'ilmu inda Allah, amma in za ka iya ka ƙoƙari ka binciko. Suka ce za mu binciko mu gano. To waɗannan da suka ce za mu binciko suka yi ƙoƙarinsu. Waɗansu suka ce alif, ai waɗansu suka ce waɗannan alhuruful muqatta'a ma'anarsu a cikin Alƙur'ani sunayen Allah ne, amma sai suka zama kamar wato symbol ne na abbreviations akan sunayen Allah. Don haka da su Allah yake buɗewa, tunda Alƙur'anin nasa ne sai ya rinka farawa da sunansa. Suka ce wannan alif lam mim ɗin nan da ka ji, alif ma'anar Allahu ne, lam ramzi ne na al-latifu, mim ramzi ne na al-majidu, Allahu latiful majid shine alif lam mim. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba sunayen Allah ba ne, sunayen Alƙur'ani ne ko sunayen surorin. Suka istidlali da hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, inda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u fi salati subhi min yawmil jumu'ati alif lam mim sajda wa hal ata 'ala al insan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar asubahin ranakun Juma'a yana karanta alif lam mim na suratu sajda. Sai ce da ya ce ya qara'u alif lam mim sajda, ashe alif lam mim sunan suran ne. Don haka asma'u suwar ne haka, kowace sura ma alif lam mim na kaza, alif lam ra ta kaza, ha mim ta kaza. Kun fahimta ko? Sai suka ce sunaye ne na surar ko kuma sunaye na Alqur'ani. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato suna zuwa ne akan su caccanza ga abu mai muhimmanci da Allah yake so ya nuna gwargwadon surar menene saƙon da yake cikinta, sai Allah sai ya fara da su. Suka ce misali a nan alif lam mim, alif ɗin nan yana matsayin Allahu ne, shi ya saukar da Alƙur'ani. Ya saukar da Alƙur'ani ta hanyar Jibrilu, don haka lamun ɗin nan da ka gani ramzi ne na Jibril, wanda shi ya zo da Alƙur'anin daga wurin Allahu. Shi kuma ya zo da shi wa Muhammad. Mimun ɗin nan shine mim na alif lam mim. An fahimta? Suka ce wannan yana daidai da wa innahu latanzilu rabbil alamin, alif kenan. Nazala bihi ruhul amin, kaga Jibril ke lam kenan. Mim kuma ala kalbika litakuna minal munzirin. To waɗansu kuma suka faɗi waɗansu abubuwan, amma zancen da ya fi kowanne sauƙi a gare ka shine ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
Allah shine mafi sanin ma'anar wannan. Suka ce to me yasa Allah ya yi haka? Zai kawo abin da bai da fassara. Aka ce akwai hikima. Hikimar ita ce domin Allah a cikin Alƙur'ani ya ƙalubalanci duniya cewa ya saukar da abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Duk yadda ɗan adam ya kai gabajimta a ƙwaƙwalwarsa ba zai iya kawo kamar Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna musu a zamanin da fasaha ta ƙwaƙwalwa da fasahar harshe take ja take tashe a duniya, sai Allah ya ce ai babban abin da Balarabe ke takama da shi shine fasaha ta harshensa. Sai Allah ya nuna to ai harshe kuma ana magana ne da harufa. Harufa su ne suke haɗuwa su yi kalma, kalma ta yi jumla, jumla ta yi passage, passage ya yi duk abin da za ka rubuta a duniya. Sai Allah ya fara daga farkon, daga tushen, sai ya fara kawo harufan, ya ce in kun isa ga harufan da daga su ne suke haɗuwa ku furta kalman da kuke ƙalubalantar duniya akan fasahar ku ta zance. To ga wata fasahar ta zo ana ƙalubalantar ku tun daga tushe, tun daga harufan da kuke magana da su, in kun isa ku zo da daidai da irin wannan Alƙur'ani. Ana fahimta ko? Az-Zamakhshari Allah ya masa rahama a cikin tafsirin Al-Kashaf yayi wani abun mamaki, abun banƙaye dangane da yadda Allah Maɗaukakin sarki ke buɗe surori irin wannan. Da farko dai mu sani irin waɗannan surori da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe su a cikin Alƙur'ani, akwai waɗanda suke da harafi ɗaya, akwai waɗanda suke da biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu, akwai biyar. Nun da kaf da sad masu harufa ɗaɗɗaya, hamim da yasin da tasin da taha masu harufa bibbiyu, alif lam mim da alif lam ra masu da tasin mim masu harufa uku, alif lam mim sad, alif lam mim ra masu harufa huɗu, sannan kuma kaf ha ya ain sad da kuma ha mim ain sin kaf masu harufa biyar. Babu wata kalma a larabci da take ƙasa da harafi ɗaya, babu wata kalma a larabci da take sama da harafi biyar. Shi yasa Allah ya fara da ɗaya ya kuma je zuwa biyar, babu ƙasa da ɗaya, babu kuma sama da biyar. Dama duk kalmomin larabci iya daga ɗaya, kamar huruful jar masu ɗaɗɗaya, lamun da ba'un da wawul ƙasam, kaga duk ɗaya ne, zuwa na ƙarshe kuma masu harafi guda biyar, duk in ka haɗa baka taɓa samun sama da haka. Shi yasa Allah ya amfani da su zuwa biyar. Sannan kuma yake cewa abin da zai baka mamaki shine harufa na larabci gaba ɗayansu guda 29 ne idan ka haɗa su a fassalce, har da lam alif zai baka guda 29. Sai Allah ya buɗe surori 29 da waɗannan harufa. Surorin da aka musu waɗannan fawatihu suwar aka buɗe su da irin waɗannan alhuruful muqatta'a su guda 29 ne. Amma idan ka cire alif lam, idan ka cire lam alif wanda galibi ana cirewa, sai a ce maka 28 ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya raba su biyu, ya ɗauki rabin su sai ya yi amfani da su a cikin alhuruful muqatta'a. Sai Allah ya amfani da harufa guda 14, su ne waɗanda suke cikin wannan, da alif da lam da mim da sad da ra da kaf da ha da ya da ain da ta da sin da ha da kaf da nun. Waɗannan harufa guda 14, kaga rabin guda 28 in yawan harufan larabci kenan. Sannan abin da zai ƙara baka mamaki shine dukkan sifatul huruf da ka sani ake koya a ilimin sauti na larabci da ilimin tajwidin ƙur'ani, dukkansu suna da wakilci a cikin waɗannan harufa da ake buɗe surori da su. Idan ba ku manta ba, cikin sifatul huruf kana koyon huruful hams, kana koyon kuma huruful jahar, su da kishiyoyinsu ko? Kana koyon huruful shidda da huruful rahawa, kishiyoyinsu. Kana koyon huruful itbaq da kuma huruful infitah. Kana koyon huruful isti'la da huruful istifal.
Sannan kana koyon huruful qalqala. Dukkan waɗannan harufa da kowane group a ciki yana da wakilci da aka ɗauki rabinsa daga ciki. Huruful hams da ka sani, Allah ya ɗauki rabinsu, ya ɗauki da sad da kaf da ha da sin da ha daga cikin guda 10 sai ya ɗauki biyar. Huruful jahar da suka rage su kuma guda 18, sai Allah ya ɗauki rabi, da alif da lam da mim da ra da ain da ta da kaf da ya da nun. Hurufu shidda sai Allah ya ɗauki rabinsu, da alif da kaf da ta da kaf. Waɗannan harufan da ka sani, ajid, qatin, bakat, Allah ya ɗauki rabi sai ya bar sauran. Hurufun rakawa su ma aka ɗauki sauran, kishiyoyinsu aka ɗauki rabi, da lam da mim da ra da sad da ha da ain da sin da ha da ya da nun. Huruful itbaq aka ɗauki rabi, aka ɗauki sad da ta, aka bar maka sauran. Kishiyoyinsu huruful infitah aka ɗauki alif, lam, mim, ra, kaf, ha, ain, sin, ha, qaf, ya, nun, aka bar sauran. Huruful isti'la aka ɗauki rabi, aka bar sauran, qaf da sad da ta. Huruful infitah aka ɗauki rabi, aka bar sauran, alif, lam, mim, ra, kaf, ha, ya, ta. Alif, lam, mim, ra, kaf, ha, ta, ain, sin, ha da nun. Sannan huruful qalqala ma aka ɗauki rabi. Dukkan wato sifatul huruf da ka sani ake koyo, sai Allah ya ɗauki rabinsu, sai aka bar sauran rabin, saboda a nuna maka cewa kusan dukkan wato harufan larabci an ɗauki wani ɓangare nasu, sai a ɗauki rabi a ɗayan, a kishiyoyinsu kuma a sake ɗaukan rabin, don ya nuna maka cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ihaɗa da ilimin bil'adama. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Yanzu lokacin da ake saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, ai ba dole ba ne mutum yana karantawa wannan abun ya zo masa, amma ka zauna kai istiqra'i, wallahi sai ka gano Alqur'ani ya wuce tunanin ɗan adam. Ka dubi kuma wannan na farko da muka fara da su, alif lam mim, yadda Allah ya rinka maimaita su, yayi ta maimaita su, wato yanda su suka fi yawa, saboda al-alif wal lam su ne harufan da aka fi amfani da su a cikin larabci. Ba harafin da ya fi yawan zuwa, don duk inda za a yi ma'arifa sai an ce ya an sa al-alif da al-lam. Shi yasa alif lam ɗin nan su suka fi yawa a cikin al-huruful muqatta'a. Su suka buɗe alif lam mim a cikin suratul Baqara da Ali Imran da Rum da Ankabut da Luqman da Sajada. Su suka buɗe masu alif lam mim ra, alif lam ra, Yunus da Ibrahim da Hud da Yusuf da Hijr. Sannan su suka buɗe alif lam mim sad na Araf da alif lam mim ra na Ra'd. Kaga duk wannan alif lam sai ya fi yawa akan duka sauran, saboda kasancewarsa shine wanda ya fi yawa a harshen Balarabe. To wannan duka don ya nuna maka yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya gagari ɗan adam, kuma Alƙur'ani ya gagari ƙwaƙwalen ɗan adam. Kuma don a nuna maka wannan manufarsa ita ce nuna maka gazawar ɗan adam da kuma wato yadda Alƙur'ani ya gagari tunanin ɗan adam, shine duk inda Allah ya kawo irin waɗannan sai Allah ya magana akan Alƙur'ani. Yana fara faɗar su sai ya faɗi Alƙur'ani don ya nuna maka ya kawo su ne don tahaddi akan in kun isa ku gwara da wannan Alƙur'ani in za ku iya. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. A farkon suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba. A cikin farkon suratul Araf, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Haka alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Hamim tanzilul kitabi ay tanzilun minar rahmanir rahim, da kuma tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Duk haka Allah madaukakin sarki ya riƙa buɗe sura, idan ya faɗi alif lam ra ko ya faɗi alif lam mim ko ya faɗi hamim ko ya faɗi menene, sai kaga Allah ya nuna cewa Alqur'ani ake magana akai, domin a nuna wannan Alqur'ani ya gagara.
Don haka shi yasa Allah ya buɗe wannan sura da cewa alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Allah kai ka san manufarka wajen faɗan alif lam mim. Allah ka ba mu ilimin alƙur'ani, ka albarkace mu da ɗan abun da muka sani da abun da zaka sanar da mu. Allah Ubangiji ka sa alƙur'ani ya zama sanadiyar samun albarkar mu da ceton mu a ranar kiyama. Wannan sura ta suratul baqara, Allah Ubangiji ya sa yadda muka fara ta lafiya, ya sa mu shige ta kuma har mu kai inda za mu kai lafiya. Zalikal kitabu la raiba fihi, sai Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.